معنى وجوب الحفظ النفس من البلاء، فبحفظهما يحفظ الدين ولا تنتبئ شمعته. فذاك الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وقد خرج بجملة من الصحابة وتابعيهم إلى الشام، فلما علم أن الطاعون قد فشا فيها رجع بمن معه وقال: رجعنا من قدر الله إلى قدر الله. عباد الله، إن الابتعاذ عن مقام الخطر وأماكنه أمر رغب به النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إذا سمعتم طاعون بأرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها. لقد جاء الإسلام ليحافظ على الإنسان، فكان من مقاصد هذه الشريعة الغراء حفظ النفس، بل إن إحياء النفس في ميزان الإسلام إحياء للناس جميعا، وإن قتل نفس هو قتل للنفس جميعا. فقد كان مما كتبه الله على بني إنسان في كل زمان ومكان أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن آياها فكأنما أحيا الناس جميعا. بل إن القرآن الكريم يرشد البشرية إلى أن قاتل أخيه كمن قتل نفسه، وتلك السابقة للقرآن وحفظ ليس من بعده حفظ لنفس الإنسان. فهل نجد قولا كقول الله تعالى في هذا الشان: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما؟ عباد الله، كما أن من مقاصد الشريعة لحفظ النفس كان من مقاصدها حفظ المال، فليس لأحد يد على مال أخيه إلا عن طيب النفس منه، ولذلك كان أكل المال بالباطن من المحرمات والاعتداء وعليها بأي صورة من الصور من المنهيات. وما أعظم خطاب الله للعباد: لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. نجانا الله وإياكم من عذاب أليم، وأدخلني وإياكم في الدار النعيم. أستغفر الله لي ولكم، فإذا تبتم وأسنا من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi lahu ma fil ard, wanda duk abin da yake kasai nasa ne, mallakarsa ne, mulkinsa ne. Wa ma fi samawat, abin da yake sammai bakwai da abin da yake cikinsu da abin da yake saman samman bakwai, duka nasa ne, mulkinsa ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Ja'ala Allahu hifza nafsin wa himayatuha min ajallil ibadat. Shi wannan Ubangiji Ya sanya kiyaye rai min ajallil ibadat, yana daga cikin mafi girman ibada. Ka kiyaye ranka, ka kiyaye ran wani, to yana daga cikin mafi girman ibada. Dalili, kai ɗin kai ne ibada. Yanzu in ba mutane, wannan masallacin ba ta da amfani, sallah ba za ta yiwu ba. To saboda haka farko tukunan shi yasa a wani hadisi manzo Allah yake cewa matsayin mumini a wajen Allah ya fi matsayin Ka'aba. Dalili, idan babu muminin, waye zai je ya tsawafi? Sannan kuma da Allah ya tashi yin halitta, kai ɗin dan adam ɗin, sai Allah ya karrama ka. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wannan ahsanu taqwim ɗin ba komai ba ne, hankali ne, al'aqlu. Da Allah ya baka kai hankali, kai ba dabba ba ne, kai ba jaki ba ne, kai ba alade ba ne. To Allah ya baka daman yadda zaka kiyaye kanka, yadda zaka samar da ka kiyaye wasu ma ba kai ba. Ka san wannan abin zai cutar da kai, ka san wannan abin da ba zai cutar da kai ba. Saboda me? Duk wannan hankali ne yake rabawa. Shi yasa sai Allah farko ya sa kiyaye ranka, to shine mafi girman ibada. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai shi kadai, Allah subhanahu wata'ala, wanda ya bashi da abokin tarayya. Yuqallibul ibada bayna sihhati wal maradi. Allah subhanahu wata'ala shi yake jujjuya bayinsa cikin lafiya da rashin lafiya, cikin samu da rashin samu, cikin rayuwa da mutuwa. Wannan duk a hannun Allah yake. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida cewa Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Nasaha bi kulli ma yahfazu lil mu'minina abdanahum. Shi wannan manzo da Allah ya aiko shi, wanda muka shaida shi bawa ne daga wajen Allah, ya yi nasiha, ya yi gargaɗi, ya yi jan hankali yadda mu'mini zai kiyaye jikinsa, yadda mumini zai kiyaye ransa, yadda mumini zai ga mai kyau da marar kyau. Dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a nassin Alkur'ani da hadisansa yadda mutum zai kiyaye ransa. Ya faɗakar, ya zaburar, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yawmil ard. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Fa inna taqwa, ku sani cewa shi tsoron Allah, asasun najati minas su'i, shine foundation na mutum yadda zai kiyaye ransa daga mummunan abu da fadawar halaka. In ka ji tsoron Allah, to Allah zai kiyaye ka ga ka je ka fada halaka. Wa hisnun min Allah, in ka ji tsoron Allah, to Allah zai kiyaye ka, zai sa maka katanga tsakaninka da duk wani abun tsoro, wal fazi'i, da firgita. Wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye waɗanda suka ji tsoronsa saboda rabautansu. La yamassuhum su, wani abu mummuna ba zai shafe su ba. Wala hum yahzanun, kuma ba su da wani haufi a ranar kiyama. Allahu khaliqu kulli shay'in, shi Allah shi ya halicci komai da komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi kuma wakili ne a bisa dukkanin abubuwa. Hudubar mu ta yau ta'aziyya ce da jaje ga 'yan uwanmu musulmai wanda suka fada ibtihani, wanda suka fada wa jarrabar Ubangiji a jihar Jigawa. Mutane sama da 150 suka mutu. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Hakika wannan babban masifa ne wanda ta shafi al'umman musulmai na duniya gaba ɗaya. Saboda wannan shine musulunci. Duk abin da ya shafi ɗan uwanka, duk inda kake, Kai musulmi ya shafe ka. Saboda haka Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Sannan kuma akwai nasiha da gargaɗi ga al'umman Nigeria gaba ɗaya a bisa abin da yanzu ya faru 'yan uwanmu a Jigawa. Akwai abin da kaddara ce ta Ubangiji, babu la mahalata, wanda Allah ya kaddara shi zai fada a ciki. Amma kuma kai bambancinka da dan adam, ka san mai kyau, ka san marar kyau, ka san halaka, ka san abin da ba halaka ba, ka san mutuwa, ka san abin da, wannan shine bambancinka da dabba, wannan shine bambancinka da sauran halittu. Shasa Allah ya ce, wala qad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimma khalaqna tafdila. Wannan fifikon da ka samu ba da wani abu ba ne. A'a, su ma sauran dabbobin Allah ya ce umamun amsalukum, su ma al'ummu ne kamar ku, suna da ido, suna da kunne, suna da kafafuwa, suna ci, suna sha. Bambancinmu da su su ne hankali. Dabba inda ya ci abincinsa a nan zai yi fitsari ya yi kashi, kai kuma ba haka ba ne. Dabba bai san wannan abin zai cutar da shi ba, bai san wannan abin ba zai cutar da shi ba. Amma kai bambancinka, ka san wannan abin zai cutar da kai, ka san wannan abin ba zai cutar da kai ba, ka san wannan abin halal ne, ka san wannan abin haramun ne. To saboda haka shari'a ya baka dama ka kiyaye kanka. Ba yadda za ka zo ka saya a titi, tirela ya danno 150, 200, ka ce Allah zai kiyaye ka, kai kama ka san wannan ba imani ba ne. Ba da za ka ce maka wannan ruwan akwai kada a cikinsa, ka ce Allah zai kiyaye ka, ka shiga ka wuce shi. A wannan ba imani ba ne. A'a, Allah ya yi yadda za ka kiyaye kanka. To wannan shine nasihar da za mu yi akan wannan ibtila'in da ya faru da 'yan uwanmu. Inna mimma nama ila asma'ikum fi hazihi al-ayyam, abin da ya shigo kunnuwarku a cikin wannan kwanaki da suka gabata shine rasuwan 'yan uwanmu sama da 150. Allah ta'ala ya qul wa huwa asdaqul qa'ilin walan nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah sai ya ce wa bashiri sabirin allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce hakika lalle kuwa za mu jarrabe ku, wala nabluwannakum bi shay'in, za mu jarrabe ku da wasu abubuwa, min al-khawfi, kamar tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da karayar dukiya da kuma rayuka. Ma'ana Allah zai jarrabe mu, mutum ya gamu da karayar arziki. Jiya kana da arziki, go kuma ya zamanto babu. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, musamman kuma a zamanin Tinubu da muke da shi. Shi kuma abin da Allah ya hore masa kenan. Kasan kowa da abin da Allah ya hore masa. Shi ba abin da abu yake abu mai sauƙi a wannan gwamnati kamar kawai yau, jiya kana da arziki, yau ka tashi kawai ka talauce. Wannan shi kuma shine abin da Allah ya jarrabe shi a wannan gwamnatinsa. Kana tunani kana da miliyan 5, 3, gobe za ka iya ka fito, abin da kake saya a miliyan 5, 3 ɗin, sai ka ɗaura irinsa 10 kafin ka saya wannan abu. Kaga an talauta ka. Abin da kake sayan sa miliyan 50, sai ka siye shi miliyan 150, 200. Kaga kai da jarinka miliyan 50, kaga an kore ka a wannan sana'a. Saboda haka wannan shi kuma abin da Allah ya sare masa kenan. Allah da ya shiga tsakaninmu da su. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa. Sai Allah ya ce wa bashiri sabiri. Amma duk wannan, in dai Allah ya jarrabe ku da irin wannan, to Allah ya ce to ku bai wa masu haƙuri bishara. Ma'ana abin da ya zo daga Allah ya zamanto la mahalata, ba yadda za ka yi ka kauce. Wannan shi ake cewa fa jarraba. Amma abin da ka san za ka iya kaucewa, ka ce wannan kai ka halakar da kanka. Shasa akwai bambanci tsakanin jarraba da abin da ka sa kanka da gangan. Akwai bambanci. Ka ɗauko moto 200 ka shigo gari, ka zo ka kashe mutane, ka ce kuskure ne. A kai ka san kariya ne, ba kuskure ba ne. Ka shiga tasha, Ka lodi mutane sama da 10, 20, ba ka da taya mai kyau, ka fito ka je ka taya ta fashe, ka kashe mutane, ka ce a'a, jarraba ce daga Allah. Ba jarraba ne, gangancinka ne, kuma sai Allah ya tambaye ka. Saboda shi yasa Allah ya bambance maka komai, kana da hankali. Ka je ka gina gida a hanyar ruwa, ruwa ta zo ta shiga gidanka, ka ce ambaliya ne. A wani ambaliya, malam? Kai ka hallaka kanka. Wa ya ce maka ka je ka gina gida a hanyar ruwa? Saboda ka duk wannan, kai dan adam, Allah ya baka hankali da za ka yi wannan abin a kanka, a kanka da kanka, malam. Saboda haka me yasa ka je ka cuci kanka, malam? Ko anguwa ne aka ce ruwa yana kwantawa, da kuɗin ka je ka saya ka gina gida, me zaka nema anguwan? Balle ka je ka hanyar kogi ka kai gini. Ina hankalin? Wa bashiri sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce aiwa muminai bishara, aiwa masu haƙuri bishara. To su waye masu hakurin? Masu hakurin su ne wanda idan wata masifa ta same su min indillahi, daga wajen Allah, sai qalu, sai su ce inna lillahi, mu dun mafa daga Allah muke. Mama, mu ma ba fi ƙarfin wannan din ba. Yanzu waɗanda suka mutu nan, mu ma ba mu fi ƙarfin hakan ba. Kuma da dama shi ya yi mu, kuma ya ba da date, lokacin da ya ga dama kuma zai amshi kayansa. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma mu din gare shi kuma za mu koma, daga gurinsa muke, daga wajensa kuma za mu koma. Ala innama duniya ka manzili raqimi anama khashiyan summa fi subhi rahim. Ita kam dama duniya kamar masauki ne na matafiyi. Tun safe yana tafiya, rana ya yi 12, bari ya zauna ya futa, ya ga inuwa, an jima kuma ya tashi ya gaba. Dama duniyan duk haka ne. Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wayannan lalle kuwa rahamar Ubangiji za ta game su, kuma wayannan su ne shiryayyu. Ummu Salma tana cewa lokacin da Abu Salma ya shigo min wata rana, sai ke cewa, ya Ummu Salma, yau mun ji labari mai daɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk wani mutum idan masiba ta same shi, in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati haza wa aqibni khairan minha, sai Allah ya canja masa da abin da ya fi wannan alkhairi. Ummu Salma ta ce na kiyaye wannan hadisi. Can sai Abul Salma da ya kawo labarin sai ya rasu, ma'ana mijinta kenan. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati haza wa aqibni khairan minha. Amma kuma sai wasi wasi ya shigo zuciyanta, ta ce to ni dai na faɗi wannan, amma ina zan samu miji kamar Abu Salma? Ta ce to amma umarni manzon Allah ne na faɗa. Sai can bayan ta gama idda, Muhammadu Rasulullahi sai ya aiko mata da cewa in ta amince zai aure ta. To akwai haɗi? Ba haɗi tsakanin Abu Salma da Muhammadu Rasulullahi. To ko yau haka ne, wannan mujarrab ne. Yawa, ka yi imani take ka koma, to Allah zai canja maka da abin da mafi abin da ka rasa. Saboda haka wala raiba annama wujudi misli hazihi, da samun irin wayan nan imtihan da aka samu na mutuwan saboda mutum 150, yambagi an yabqa muslimu harisan ala nafsihi. Lallai ko ya kamata musulmi ya zamanto mai kiyayewa kansa wa mujtama'atihi da kuma societinsa, ma'ana da jama'arsa. Ya zamanto ka kiyaye kanka da jama'arka ga afkuwa ga barin wayannan masifa. Muntabihan, ya zamanto mun faɗaka lima ya duru haulahu min umuri, abin da yake kewaye da shi daga irin wayannan halakaku, abin nan abubuwa na halaka. Saboda haka bal huwa amrun wajibun, wannan al'amari ne wajibi, yambagi alhaddu alaihi, ya kamata a zaburar da mutane, aiwa mutane nasiha, lalle kowaye ya kiyaye kansa ga fadowa irin wannan masifar. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu khuzu hizrakum. Ayyuhal muslimun, نجد في شرع الله المتين أن الله تعالى وجه المؤمنين لأخذ بأسباب النجاة، وحذر أن يلقي المرء بنفسه ومجتمعه في تهلكة.
Faqala subhanahu wa ta'ala: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ya zo a cikin, mun samu a cikin shari'ar Ubangiji mai kake annallaha ta'ala mai karɓi, annallaha ta'ala wajjaha lil mu'mina, Allah ya fuskanto wa mu'minai li ahzi asbab bi asbabil najati, su yi riko da dalilai na kuɓuta. Yadda za ka yi ka kuɓuta daga halaka, to Allah ya baka wannan hankalin, to kai yadda za ka yi ka kuɓutar da kanka daga halaka. Wa hazzara an yulqiyal mar'u bi nafsihi, an tsoratar kada mutum ya je ya jefa kansa halaka, kar ya je ya jefa societinsa, al'ummansa cikin halaka. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku je ku jefa kanku cikin halaka. Duk wannan maganan da nake yi, wannan hakika jarraba ne daga Allah, amma al'umma su suka jefa kansu cikin halaka. Wannan shine abin da nake so in fito muku da shi. Wannan mutane 150 da suka mutu, su suka jefa kansu cikin halaka. Dalili, musabbabin mutuwansu, tankin mota ne yana ɗauke da fetur, sai ta zo ta yi accident a garin, ta faɗi, sai mai yake bulbula. Suka fito wai za su ci ganima, suna ta ɗiba fetur ɗin, suna ta ɗiba fetur ɗin. A nan ne wuta ya tashi ya hallaka wayannan mutum sama da 150, wasu har yanzu suna kwance a asibiti. Shi yasa Allah ya ce: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu, ku kyautata mana, saboda Allah yana son masu kyautatawa. In ka kiyaye kanka, ka kyautata wa kanka, ka kyautata wa Ubangiji, saboda kai mutum ne mai kima. Na farko, fetur ne fa yake zuba, fetur ne fa, ba ruwa ba ne fa. Sannan kuma ita fetur tana da yafi bom bala'i. Dalili, abin da mutane ba su sani ba, duk wanda zai sa suka zo ɗiba fetur ɗin nan, wani ya zo da langa, wani ya zo da bucket, wani ya zo da kwano. Wai da zarar me za a wannan fa ba ashana ne aka kirta ba fa, ba wani ne ya je da taba a wajen ba fa, a'a, ita fetur masifarta kwano da kwano ma in suka haɗu, to take wuta zai tashi. Kuma wutarsa in ta tashi wuf guda ɗaya ne. Kuma masifarsa har yanzu, in ma ka ɗibi fetur ɗin ka kai gidanka, har gidanka zai biyo ka ya kona ka, ya kona kuma gidanka. Wai me ka je wai zaka ci ganima, an je cin banza banza ba ta samu ba. Saboda haka me hankalin da Allah ya baka, ai kai kasan daga kasan fetur tsarin da aka yi mata, kai kasan bala'i ne ake tafiya da shi. Shi yasa ba moto in ana tafiya na cewa ka bata wuta, kai kasan wuta ai masifa ce. Saboda haka ka je ka tambayi masanan abin da yake ni na yi mu'amala da depot sama da shekara 20, na san me fetur. Muna depot din akwai lokacin da depot ta kama da wuta. Billahi lazi la ilaha illa mutum kana kallonsa yana tafiya da kafansa, wuta ya kama shi, naman jikinsa yana zubewa. Saboda haka komai yanzu da rana hakan nan a ka'ida ba a zuwa a gidan mai moto ta je ta saya a saukar da mai, sai an bari rana ta yi sanyi. Sannan suna da ka'idodi na su da wasu abubuwa da ake sawa saboda gudun bala'i. Sannan kuma har yanzu akwai abubuwa na kashe gobara da za a ajiye for in case. Duk wannan abin yana cikin ka'idodinsa. Ai lokacin da ka ga tankin mai ya faɗi a garinku, to in akwai hali ka tattara naka iya naka ka bar garin. Wannan shine abu mafi sauƙi a gare ka. Ma abu da yasa nake wannan magana, irin wannan gwammai ya faru a Nigeria, amma mutane kuma ba sa ankalta. Ba abin da yanzu waɗannan da suka mutu sun tafi, rai kuma guda ɗaya Allah ya baka, baka da sifiyarta. Shi yasa Allah yake cewa kada ka je ka jefa kanka halaka. Saboda haka me za ka samu? Ka je ka ɗebo mai jarka ɗaya ko jarka biyu, Ka kashe matanka, ka kashe 'ya'yanka, kai ka mutu, mine ina ribar? Kai baka mutu ba, a ce ya ƙone ka, kana kwanci asibiti, ina ribar? Bari mu ba ku labari. Wayan nan da yawanci suka ƙone, su ba sun je ɗibawa ba ne, wallahi suna nesa. Su kan wanda suke kusa, a ai ba wanda ya isa ya kuɓuta, bai isa ba. Wanda suke nesa, ko wani ya ɗebo a hanya ya ɗan ɗiga-ɗiga ya bi shi, ko kuma iskar fetur ɗin ya zo ya buge shi, to a yayin da wutan ya kama wuf, duk inda dangin wannan man suka zube, duk sai ya je ya nemo dangin wannan mai ɗin. So suna nesa, sai wutan ya biyo su, wani ya kona masa kafa, wani ya kona masa hannaye, wani ya kona wannan. Wanda suna nesa ne, su ne suke da dama-dama. Amma wanda suke rawun da wannan gurin, ba ƙwaya ɗaya da kuma ba wai zai ba su minti ɗaya, sakan ɗaya ne, yana wuf ɗin nan ya kama, to ba wanda zai tsira. Mutum 150 da wani abu. Saboda haka kai ɗan adam, Allah ya yi ka mai hankali, kai ba dabba ba. Saboda haka dukkan yadda za ka, malam, ko a mota ka hau mota kaya kana tafiya, direba kawai yana taka maka 200, ai saka ce a sai ranka da darule, bari yin sauka, zan yi fitsari. Ko ba haka ba? In ka sauke, to idan a saukar min da jakan nan, ni tafiya ta kare. Sai ka sauka, sai ku ce ku sauka lafiya. Saboda ranka guda ɗaya ne. In shi bai san mutuncin rai ba, kai ya kamata ka san mutuncin rai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yadda mu kiyaye kanmu. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul. Wa qad alima as-sahabatu ajilla'u ma'ana wujubil hibzin nafsi. Sahabbai manya manya sun san ma'anan kiyaye rai minal bala'i, daga bala'i. Fa hibzihima, kiyaye ranka, hibzuddini, shine kiyaye addini. Wayanda suka mutu nan yau ba za su yi sallan juma'a ba. Wanda suka mutu nan ba za su sake yin sallah ba. Kaga addini ya kare a wajensu. So saboda haka kiyaye rai shine kiyaye addini. Fa zaka al-Faruq Umar ibn Khattab, ga Sayyidina Umaru dan Khattab radiyallahu anhu. Wa qad kharaja bi jumlatin min as-sahabati wa tabi'ihim ila Sham. Sayyidina Umaru ya ɗauko tawagarsa na sahabbai da tabi'ina, zai tafi Sham. Runduna guda suna tafiya, sun zo bayan gari, sai aka ce musu fa a garin nan fa akwai annoba. Shi ma gwamnan garin shi ma ya fito ya tare su a bayan gari. Ga ce, ya Umaru, garinmu akwai annoba, kullum mutum 50, 20, 30 sai sun mutu. Sai na Umaru ya ce, to za mu koma garinmu. Sai shi wannan sahabi gwamnan ya ce, a firaru bi qadrillahi, yanzu za ka gudu ne saboda kaddarar Ubangiji? Ya ce bai kamata irin wannan kalman ya fita a bakinka ba a matsayinka na sahabi manzon Allah. Sai na Umar ya ce, raja'ana min qadrillahi ila qadrillahi, za mu koma zuwa kaddarar Ubangiji, ila qadrillahi, zuwa kaddar. Ya ce mun koma daga kaddarar Ubangiji, za ku mu koma wani kaddarar kuma. Saboda haka ana cece ku ce. Sai wani sahabi sai ya ce, to ya amir muminina, ni ina da mafita akan wannan jayayya da kuke yi. Ya ce me kenan? Ya ce ni na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza sami'tum ta'una bi ardin fala tadkhuluha, wa iza waqa bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha. Idan kun ji akwai annoba a gari, manzo Allah ce to kar ku shiga garin. Dala me ake so da kai yanzu? Ba kiyaye ranka ake so ba? Wai za antum fihi, in kuma kai already ka kasance kana cikin wannan garin, to manzo Allah ya ce kar ka fita a garin, dan kar ka je ka goga wasu ka halaka su. Wannan shine ba addini musulunci. Sannan kuma na biyu, wa ya gaya maka cewa ka je ka ɗiba kayan wani ganima ne? Wa ya gaya maka? Ai in dai Kayansa za ku taimaka masa ku tara masa ba. Idan ka ci abin naira 1 sai ka biya a ranar kiyama. Mutum motonsa ya faɗi. Yanzu fa man nan da ya faɗi a wannan zamanin Tinubun nan, in dai man nan ya kai 50,000, to ya kai miliyan 60. Asaran da ya kai miliyan 60. Kai kuma kawai ɗan ganima, zaune gari banza, za ka ɗibi banza, ka zo ka kwashe. To ya za ka yi ka kwashe hakkin wani? Ko a ce wai moton taliya ya faɗi, ka je ka kwashe, ka ce haramun. Addinin mu a sare yake. Wane ƙwaya ke maka ganima? Yanzu akwai wani da yake faɗa, ya ce akwai wani yaro yana ce masa, "Wane ka dawo," ya ce a zai je ya ci ganima. Da wanda bai yi ba kenan a wajen cin ganima. To saboda haka, yan uwa musulmai, yana daga cikin laqad jaa al-islamu li yuhafiza ala al-insan. Ita musulunci ya zo ne dan ya kiyaye dan adam. Fakana min maqasid hazi shari'ati, yana daga cikin manufar wannan shari'a al-garra'i hifzun nafsi, kiyaye rai. Bal inna ihya'un nafsi fil mizan al-islam, sani cewa kiyaye rai a cikin mizani na musulunci ihya'u lin nafsi jami'an, kiyaye dukkanin mutane. Ma'ana in ka kiyaye rai guda ɗaya, to kamar ka kiyaye mutanen duk duniya ne. Wa inna qatla nafsin, ka kashe rai guda ɗaya, huwa qatlu lin nasi jami'an. In ka kashe rai guda ɗaya, to kamar ka kashe mutanen duk duniya ne. Fakana mimma katabahu Allahu ala banil insan, abin da Allah ya wajabtawa ‘ya'yan Adamu fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa makani, a kowane bugire, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsi, duk mutumin da ya kashe rai ba tare da wannan rai ya kashe wani rai ba, au fasadin fil ardi, ba tare da ya wani barna a doron kasa ba, fa ka annama qatala nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duk duniya ne. Wa man ayaha, in ka kiyaye rai guda ɗaya lokacin da ake wannan barnan, ka fito ka ce, "Wane, eh, kar ku je wannan, za ku halaka, za ku halaka, wannan fetur ne, za ku mutu." Akwai kuma da yawa daga cikin mutanen da suka mutu ɗin, sun je ne don su hana abu, su ma sai Allah ya riskar da su. Sun je ne don su kiyaye ran 'yan uwansu, cewa sun san hasarin wannan abu. Saboda haka 'yan uwa, fetur ba abun wasa ba ne, gas ba abun wasa ba ne. Yanzu in gas ne fa, wannan gas da muke gani muke dafa abinci muke kaza kaza ɗin nan, wallahi azim in shakanta kayi, to har cikin mutum sai wuta ya biyo mutum. Wannan su ne fa abin da muke mu'amala da su. Kar ka ɗauka wai ana zuba ta a mota fi ana tafiya kana kunna AC. A'a, wuta ce, bala'i ce. Sha za gani moto in aka yi accident, in dai har mai ya ɗan fita, to moton take konewa kurmuzun nan, man da yake cikinta ita take ƙone motar. Dama tana ɗauke da fetur, to sai ta samu wuta, to sai ta cinye gaba ɗaya. Saboda haka, bal innal qur'ana al-karim yurshidu al-bashariyya, Qur'ani yana shiryar da ɗan adam ila anna qatila akhihi kaman qatala nafsa, wanda ya kashe ɗan uwansa kamar ya kashe kansa. Wa tilka sabiqatu lil qur'an wa hibzun laysa min ba'dihi hibzun li nafsin insan. Babu wata kiyayewa da ta kai kamar wannan. Fa hal tajidu qawlan ka qawli llahi ta'ala fi hadha shani: wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. A can ya gaya mana, wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Anan kuma Allah ya ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahiman. Daga ƙarshe, ibadallah, kama anna min maqasidi shari'ati hibzun nafsi, kana min maqasidiha hibzul mali. Ya daga cikin manufar shari'a ta musulunci kiyaye rai, to haka kuma manufar ta kiyaye dukiyar mutum. Ba a taba dukiyar mutum ba tare da saninsa ba, ba a taba dukiyar mutum ta zalunci. Falaisa li ahadin yaddun ala mali akhihi, ba wani mutumin da yake da hannu akan dukiyar dan uwansa. Ma'ana ka zo ka samu dukiyar mutum kawai ka ɗauka ka tafi kai abin da ka ga dama, babu wannan in bai ba mahaifinka ba ne. Mahaifinka kadai shi yake da yanci a cikin dukiyanka yayi abin da ya ga dama.
Amma kai abokina ne, kai kanina ne, kai wana ne, ba yadda za a ce in ɗauki dukiyarka in yi abin da na ga dama da shi ba tare da izininka ba, ba tare da saninka ba. Walizalika kana aklul mali bil batin min al muharramat. Yana ga cikin, saboda haka ne cin dukiya cikin haramta, a cikin ba tare da mai shi ya yadda ba, min al muharramat, yana da cikin abin da Allah ya haramta. Wal itida'u, kuma iya wuce iyaka ne, alaiha, ga gare shi, bi ayyi suratin min suwari, a kowace irin sura. Kayan mutum yayi accident, ka je ka ce bari ka ci ganima, haramun ka ci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kada mutum ya ci, la taqulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batili, da karya da zamba da zalunci, illa an takuna tijaratan, sai dai in kasuwanci ne a tsakaninku, an taradin minkum, wanda kuka yarjejeniya a cikinku, a wannan kasuwa akai, to wannan shi kuma matsayinsa daban ne. Saboda haka, yan uwa musulmai, mu gode wa Allah da irin shari'a ya zo ya gaya mana komai kafin ma Allah ya halicce mu. Saboda haka duk abin da mutum ya je ya same shi, to shi ya ja wa kansa da gangan. In kuma ibtila'i ne Allah ya jefa muku, to wannan shi ake cewa ibtila'i. To hakika irin wannan in ya faru, manufar mu a yau, hudubar mu shine gobe idan mutum ya ga man fetur ya faɗi, to ba a zuwa cin ganima. Ko da zuciyarka bai yadda da cewa taba kayan mutum haramun ba, a mai kam in ya faɗi, to in ka je za ka yi wa kanka, za ka ja wa kanka masifa. Ka san wani yanzu in kana magana na ce, "A malam, ai ganima ne, kaza kaza," wani zai je ya ce din saboda haramu bai dame mu ba. To wannan magana da muke yi din ba maganan haramun ba ne, a'a, kai kanka din zaka halakar da kanka. Yawa, ka bari in burodi ya faɗi, in baka jin tsoron Allah, ka je ka ɗauki biredi. Ka bari in taliya ya faɗi, ka je ka ɗauka. Ku je ku gamu da mai shi a lahira. Amma shi ita maganan fetur, to wallahi tallahi za ka je cin banza, banza ta ci ka a banza. Saboda haka mu kiyaye kawunan mu, wannan ran namu tana da kima. Kuma daga ƙarshe, wallahi tallahi, irin wayannan abubuwan duk masifa talauci ne. Shi yasa muke jawa gwamnati hankali, wannan jefa al'umma da suke yi cikin masifa da bala'i babu tausayi, in ba a rage ba, ba abin da ba zai faru a kasan nan ba. A satin nan da ta gabata, moto a Gombe ta yi lodin masara da su wake da su waye, wallahi tallahi aka tare, aka ɗaure direban da mutanen cikin, aka wuce da mota. Tirela ba dala. Yaushe aka fara wannan a kasan nan? Aka je aka juya kayan nan sab, moton an ce jiya an same ta empty, an juya abincin cikin. To kaga masifa ya kai masifa. Shi yasa muke kira Tinubu, wannan sanantawa da kuke wa al'umma, in ba ku rage ba, kasan nan za ta shiga halayyan da bata taba shiga ba. Za mu dinga gani abin da ba mu taba gani ba, za mu dinga jin abin da ba mu taba ji ba, saboda bala'i ya kai bala'i, masifa ya kai masifa. Saboda kusan 70%, 75% a kasan nan, wallahi tallahi, da kyar suke ci. Malam, ya za a yi a ce man da muna saya 200, shekara ɗaya da wani abu na mulkinka ya koma 1250, 1300? Wannan wani iri masifa ce? Man da zaka siya lita 10, kudinta a da ya zai cika maka tanki. Lita 10 kawai zai iya ya cika maka lita 70. Shinkafan naira 10,000, 20,000, a ce ya koma 120,000. Saboda ku ba ku da tausayi a zuciyarku, kullum kuma kuna sake sananta wa al'umma. Bankin Duniya ta ce yanzu a Afirka babu kasan da kudinta take rugujewa kamar Nigeria. Me dalili? Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya gafarta wayannan bayin Allah da suka mutu.